A yanzu haka dai matsalar rashin tsaro na ci gaba da jefa ɗaruruwan mazauna yankunan karkara cikin yanayi na tashin hankali a sassa daban-daban na jihar Niger, Najeriya. 'Yan bindiga masu satar mutane domin neman kuɗin fansa na ci gaba da aukawa mazauna yankunan karkarar. Al'amarin da ke jefa jama'a barin ƙauyukansu zuwa manyan garuruwa da ke kusa da su domin neman tsira da rayukansu. Wannan wata mata ce da maharan suka hallaka mijinta a ƙauyen Farin Shingi da ke ƙaramar hukumar Kwantagora. Ta ce 'yan bindigar bayan sun kashe mijin nata sun yi awon gaba da wasu mutanen, a ciki har da abokiyar zamanta.
12 na dare suka shigo, sai suka shi ya fara ɗaukan bindiga, sai ya halbi. Da ya halbi, sai suka ji karan halbi, sai suka shiga ciki suka kashe shi. In ka shiga ɗakin shi ma, wallahi tallahi abun tausayi ne cikin ɗakin. Gaskiya abun babu daɗi saboda lamarin sai a hankali. Kaga ta ɗali, Tudun Magaji, Warin Gida, duka an watse babu. Barayin ma da suka yi halbi cewa suke yi ina maza da maza da sohi da sarki da kowa da kowa yana gudu. Sai dai sai ya waye kaga mutane suna wangana dawo wangana dawo kamar hillani masu tashi. Wanga rayuwa ne wai yanzu mutane sun koma kamar dabba.
Mataimakin shugaban karamar hukumar Kwantagora, Aliyu Ibrahim Makiga, ya ce lamarin fa yana buƙatar agajin gaggawa a wannan yanki.
A je gida a ɗauki mutum a wuce da shi, in ya gaddama ya ce bai zuwa, a kashe shi. Nan Farin Shinge akwai wani ana ce mashi Garba Dabai, an kai kusan awa guda ana rigima da shi, ya je ya ce bai zuwa. Daga ƙarshe suka yi ta halbi, shi ma yana ɗan bindigan shi ya halbi, bai samu ɗauki cikin lokaci ba, aka yi nasara a kan shi, aka samu aka kashe shi. Allah ya karɓi shahadan shi. Kuma bayan an kashe shi kuma aka ɗauki matar shi aka wuce da ita, tana a hannunsu a yanzu haka. Kuma sukan sa ma mutane kuɗi cewan ƙauyuka kaza sun sa mata za ta ba su naira kaza, in ba haka ba za su bari su gyara kayan gonansu ba.
Tun bayan hallaka sojojin Najeriya kimanin 30 a jihar Niger dai ake ganin shawagin sojojin Najeriya a sassa daban-daban na jihar Niger. Sai dai hakan bai hana waɗannan 'yan fashin daji ci gaba da aukawa mazauna yankunan karkarar ba. To amma gwamnatin jihar Niger ta ce tana ƙoƙarin shawo kan lamarin. Kwamishiniyar labarai ta jihar Niger, Hajiya Binta Mamman, ta ce sun dukufa domin kawar da waɗannan mahara.
Ba za mu huta ba a gwamnati, dole ne mu ci gaba da yunkuri ganin cewa an samu sauƙi, musamman akan maganar rashin tsaro. Rashin tsaro abu ne wanda ya dami kowa da kowa, ba wai wasu al'umma ba ne kaɗan.
A yanzu dai fatar al'umma shine samun nasarar shawo kan wannan matsala a daidai wannan lokaci da kakar cire amfanin gona ke kawo jiki.
Masana harkokin tsaro na ci gaba da nuna shakku akan matsayin da gwamnan jihar Niger Najeriya ya ɗauka na cewa zai yi sulhu da 'yan bindiga da ke ci gaba da hallaka jama'a a jihar Niger. Gwamnan jihar Niger dai, Umar Mohamed Bago, ya fito fili ya nuna buƙatarsa na ganin an yi sulhu da waɗannan 'yan bindiga, waɗanda ko a cikin makon da ya gabata sun hallaka sojojin Najeriya kimanin 30 a jihar Niger tare da kwashe dubban shanun mutane a yankin Zungeru. A yanzu dai rahotanni sun tabbatar da cewa mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun sake kafa tutarsu a yankin Shiroro, dab da ɗaya daga cikin madatsun ruwan da ke samar da hasken lantarki a Najeriya. Honorable Suleiman Dauda Chukuba tsohon sojan Najeriya ne kuma tsohon shugaban ƙaramar hukumar ta Shiroro mai fama da waɗannan 'yan bindiga, ya ce baya goyon bayan yin sulhu da waɗannan mahara domin kuwa an yi a baya amma ba a samu nasara ba.
Ni na yi council chairman, na san matsaloli da aka samu a wuraren nan. Maganar sulhu da mutanen nan, gaskiya in His Excellency Umar Bago kada ya yi kuskura ya ce a yanda nake gani cewa maganar sulhu, mun maganar sulhu ne, ai an ce an je ai mutane da suke Cikuba, wannan wanda suke yanayin wanda suke kauyuka wuraren Cikuba ɗin nan, kowa ya gan sani da shi dogo gidan suka yi magana, to su ne kuma still suka kada wannan jirgin. Ina maganar sulhu? Mutanen nan da sun saba suna karɓan kuɗi, suna kidnapping, suna karɓan miliyoyi, shin menene gwamnati za ta yi musu wanda har za su ajiye makamansu?
Ko baya ga nan jihar Niger ma,
Honorable Suleiman Chukuba ya ce duk wuraren da aka yi sulhu da waɗannan 'yan bindiga ba a samu nasara ba.
In ana magana sulhu, shin an taba yi abun ya yiwu ne? Mai ba ya Zamfara ba. Kowa ya san ko lokacin da El Rufai ya ce shi bai gan amfani abin nan ba. Kuma gaskiyan kenan. A je nan a ce maganar sulhu a yi nan, shin ko shi lokacin shi wannan malamin na Kaduna me ne bai yi ba? Shin ina ne aka samu saukin al'amarin?
A yanzu dai ko baya ga batun yin sulhun, gwamnatin jihar Niger ta ce tana tunani na sanyo sarakuna iyayen ƙasa a gaba a ci gaba da neman bakin zaren, kamar yadda sabon kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar, Alhaji Ma'azu Hamidu Jan Tabo, ya yi ƙarin bayani.
Traditional institution sun zamanto involve, amma yanzu muna so mu ƙara jawo su ciki. Wayannan traditional rulers su ne suke riƙe da wayannan communities din, so muna tunanin cewa idan muka ƙara janyo su, insha Allah za mu samu mafita.
Fata dai samun nasarar shawo kan wannan matsala ta rashin tsaron da ta zama ƙarfen ƙafa a jihohi da dama na arewacin Najeriya. Masana harkokin tsaro na ci gaba da nuna shakku akan matsayin da gwamnan jihar Niger Najeriya ya ɗauka na cewa zai yi sulhu da 'yan bindiga da ke ci gaba da hallaka jama'a a jihar Niger. Gwamnan jihar Niger dai, Umar Mohamed Bago, ya fito fili ya nuna buƙatarsa na ganin an yi sulhu da waɗannan 'yan bindiga, waɗanda ko a cikin makon da ya gabata sun hallaka sojojin Najeriya kimanin 30 a jihar Niger tare da kwashe dubban shanun mutane a yankin Zungeru. A yanzu dai rahotanni sun tabbatar da cewa mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun sake kafa tutarsu a yankin Shiroro, dab da ɗaya daga cikin madatsun ruwan da ke samar da hasken lantarki a Najeriya. Honorable Suleiman Dauda Chukuba tsohon sojan Najeriya ne kuma tsohon shugaban ƙaramar hukumar ta Shiroro mai fama da waɗannan 'yan bindiga, ya ce baya goyon bayan yin sulhu da waɗannan mahara, domin kuwa an yi a baya amma ba a samu nasara ba.
Ni na yi council chairman, na san matsaloli da aka samu a wuraren nan. Maganan sulhu da mutanen nan, gaskiya in His Excellency Umar Bago kada ya yi kuskura ya ce a yanda nake gani cewa maganar sulhu. Mun maganar sulhu ne, ai an ce an je ai mutane da suke Cikuba, wannan wanda suke yanayin wanda suke kauyuka wuraren Cikuba ɗin nan, kowa ya gan Usaini da shi Dogo Gidan suka yi magana. To su ne kuma still suka kada wannan jirgin. Ina maganar sulhu? Mutanen nan da sun saba suna karɓan kuɗi, suna kidnapping, suna karɓan miliyoyi, shin menene gwamnati za ta yi musu wanda har za su ajiye makamansu?
Ko baya ga nan jihar Niger ma, Honorable Suleiman Chukuba ya ce duk wuraren da aka yi sulhu da waɗannan 'yan bindiga ba a samu nasara ba.
In ana magana sulhu, shin an taba yi abun ya yiwu ne? Mai ba ya Zamfara ba. Kowa ya san ko lokacin da El Rufai ya ce shi bai gan amfani abin nan ba. Kuma gaskiyan kenan. A je nan a ce maganar sulhu a yi nan, shin ko shi lokacin shi wannan malamin na Kaduna me ne bai yi ba? Shin ina ne aka samu saukin al'amarin?
A yanzu dai ko baya ga batun yin sulhun, gwamnatin jihar Niger ta ce tana tunani na sanyo sarakuna iyayen ƙasa a gaba a ci gaba da neman bakin zaren, kamar yadda sabon kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar, Alhaji Ma'azu Hamidu Jan Tabo, ya yi ƙarin bayani.
Traditional institution sun zamanto involve, amma yanzu muna so mu ƙara jawo su ciki. Wayannan traditional rulers su ne suke riƙe da wayannan communities din, so muna tunanin cewa idan muka ƙara janyo su, insha Allah za mu samu mafita.
Fata dai samun nasarar shawo kan wannan matsala ta rashin tsaron da ta zama ƙarfen ƙafa a jihohi da dama na.